Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a ɓangaren mu na takaitattun labaran duniya. Yau 6 ga watan 8 shekara ta 2023, wanda ya yi daidai da kalandar Musulunci ga watan 1 hijira ta 1445. Ga takaitattun labaran duniyar. Majalisa ta ɗage zaman tantance ministoci har zuwa ranar Litinin. 'Yan majalisar dattawa sun tilastawa wanda za a tantance a matsayin minista daga jihar Ogun, wato Dr. Bosun Tijani, neman afuwarsu da kuma 'yan ƙasa game da wasu kalamai da ya yi a shafinsa na sada zumunta a baya. Likitocin Najeriya sun shirya gudanar da zanga-zanga a kowace rana. An halaka Mr. Adeniyi Sanni, mai taimakon Sanata Solomon Adeola a jihar Legas. Ganduje ya ce surutun da mutanen jihar Kano suka riƙa yi a kafafen sada zumunta kan naɗin Maryam Shetty shi ne suka sa shugaban ƙasa ya canja shawararsa a kan naɗa ta minista. Gwamnan Kano Abba Yusuf ya ce suna ci gaba da bincike kan Abubakar Idris, wanda aka fi sani da Dadiyata, da ya ɓace tun shekara 2019. Wani kusurgumin mai laifi da ake nema ruwa jallo, wato Nasiru Abdullahi, wanda aka fi sani da Charlie Mai Doki, ya miƙa kansa ga hukumar 'yan sandar jihar Kano. Ɓacewar gawar wata dattijuwa mai shekaru 63 a yayin da ake shirin gudanar da jana'izar ta a ranar Asabar ya haifar da ruɗani a jihar Odo. Saudiya ta umarci 'yan ƙasarta su fice daga Lebanon. MDD ta yi gargaɗi game da taɓarɓarewar ayyukan jinƙai a Jamhuriyar Congo. Shirin ECOWAS na tura sojoji ƙasar Nijar yana tangal-tangal. Algeria da Majalisar Dattawan Najeriya su ne na baya-bayan nan da suka ƙi amincewa a yi amfani da ƙarfin soji kan dakarun da suka yi juyin mulki a Jamhuriyar Nijar, yayin da wa'adin da ECOWAS ta ba su ke cika. Da wannan ne muke cewa ku ci gaba da bibiyan Al'ajabi Online TV don samun takaitattun labaranmu da zaran mun saki.